بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah da ya sake sada mu da ku a cikin wannan darasi namu na Hidayatul Qur'an, inda muka ji ayoyi masu girma daga bakin Alaramma Sheikh Fawaz, ayoyi daga 129 zuwa 131 a cikin Suratul An'am. Allah ta'ala yana cewa wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, haka ne muke ɗora sashin azzalimai akan sashi bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da taron aljannai, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannai ba su zo daga cikin ku ba? Yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargadar da ku haɗuwanku da wannan yini naku. Qalu, she suka ce shahidina ala anfusina, mun yi shaida, mun tabbatar da haka a kawunanmu cewa manzannai sun zo mana. Allah ta'ala ya ce wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ita ce ta rudar da su. Wa shahidu ala anfusihim, suka yi shaida wa kawunansu annahum kanu kafirin, cewa su sun kasance kafirai. Zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, haka kuwa saboda Ubangijinka bai kasance mai halakar da alƙaryu da zalincin da suka yi ba, wa ahluha gafilun, alhalin ma'abuta wannan alƙaryun suna rafkanannu. Allah bai azabtar da su she sun san abin da suke ciki. To wannan ayoyi guda uku, kamar yadda muka ji Allah ta ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, aka ce ai kama matta'na usatal insi wal jinni ba'dhum bi ba'd, kamar yadda muka jiyar da wato masu sabo na mutane da aljannai, muka jiyar da su daɗi da juna, haka ne kuma muke ɗora shugabancin azzalumai sashi akan sashi saboda abin da suka kasance suna aikatawa na sabo. Wato da Allah subhanahu wataala ya ba da labarin aljannu da mutane cewa sashinsu majibintan al'amarin sashi ne ko masoya juna ne, sai ya bayyana cewa wannan yana tabbata ne da ƙaddaran Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin, haka ne muke ɗora sashin azzalumai akan sashi, ai mithl ma dhukira min istimta'il jinni wal ins ba'dihim fi dunya, kamar yadda aka ambata na jin daɗin aljannai da mutane da sashinsu da junansu a duniya, litamathulihim fil ittijahi, saboda kamanceceniyan da suka yi da juna a wurin wato ra'ayinsu, Wal wasa'il wal ghayat, da ainihin manufofinsu da kuma irin ayyukansu. Haka ne muke ɗora jibintan al'amarin sashin azzalimai akan sashi. Fanaj'aluhum umara alaihim, she mu sanya wasu azzaliman shugabanni ne masu iko akan wasu azzaliman, au ansaran lahum, ko kuma mataimakansu ne. Mana idan aka ce nuwalli min alwilaya, ya zamo as-sulta kenan, ko kuma nuwalli min al-muwala ya zamo wato taimako kenan. Saboda haka kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan yana ɗaukan fassara biyu. Imma ya zamo fassaran shi haka ne muke sa azzalimai sashin su na taimakon sashi saboda ra'ayinsu ɗaya, tafiyansu ɗaya, manufansu ɗaya. Saboda haka mun sa azzalimai wasu na taimakon wasu, in ya zamo minal muwalati kenan. Ko kuma ya zamo minat tauliya, ma'ana nuwalli kenan zamo minat tauliya, ma'ana haka ne muke sanya wasu azzaliman shugabanni ne akan wasu azzaliman. Lokacin nan ya zamo mina saltana kenan, an ba su iko akan azzalimai. Shine Allah subhanahu wataala da yake bayyana mana cikin wannan ayan cewa kamar yadda Qatada ya fassara ayan ya ce inna ma yuwallillahu nasa bi a'malihim, Allah na ɗora mutane, yana ba mutane iko ne, yana ba da shugabanci ne akan mutane da ayyukansu. Allah na ba da shugabanci akan mutane da ayyukansu. Fal mu'minu waliyul mu'min aina kana, mu'mini masoyin mu'mini ne, mataimakin mu'mini ne duk inda ya kasance, wa haithu kana, kuma ta inda ya fito duka ko ina ya kasance. Wal kafir waliyul kafir, kafiri kuma masoyin kafiri ne, mai taimakon dan uwan shi kafiri ne saboda manufansu ɗaya, aina ma kana wa haithu ma kana. Yace laysa al imanu bit tamanni wala bit takhalli, mu imani ba abin da ake wato bai tabbata da burace burace ko kuma kawace kawace. Wa ikhtarahu at-Tabari, malamai suka ce Imam Tabari ya zaɓi wannan tafsiri na Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Wa yakunu ma'ana al-aya, she ma'anan ayan akan wannan fasarin ya kasance, wa kama ja'alna ba'd ha'ula'i al-mushrikina min al-jinn wal insi awliya ba'd, kamar yadda muka sanya wasu daga cikin waɗannan mushrikai na aljannai da mutane masoyan juna ne, yastamti'u ba'dhum bi ba'd, sashin suna jin daɗi da sashi. Kadhalika naj'alu ba'dhum awliya ba'd fi kulli al-umur, haka muke sanya sashin su azzalimai suna taimaka ma juna a dukkanin al'amurra, bima kanu yaksibuna min ma'asillah, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na sabon Allah. Wa qala Suyuti, Imam Suyuti shi kuma ya ce a cikin littafinsa Al-Iklil, al-ayatu fi ma'ana hadith, wannan ayan tana ɗauke da ma'anan hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama takununa yuwalli aw yuwalla alaikum, kamar yadda kuka kasance ake ɗora shugabanci a kanku. Wa qala al-Fudayl ibn Iyad, shi kuma wannan tabi'i Fudail ibn Iyad rahimahullah yana cewa idza ra'aita zaliman yantaqimu min zalim, idan kaga wani azzalimi yana cutar da wani azzalimi, faqif wanzur muta'ajjiban, ka tsaya kana kallo kana mai mamakin wannan sha'ani. Wa rawa Abu Sheikh Ibn Hibban an Mansur, wa rawa Abu Sheikh an Ibn Hibban an Mansur an Ibn Abil Aswad qala, ya ce sa'altu al-A'mash an qawlihi ta'ala, na tambayi Imam to malam A'mash game da fassaran ayan nan, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, ma sami'tahum yaquluna fihi, me kaji malamanka na faɗi game da haka, me kaji sahabbai na fassara ayan nan? Qala, shi A'mash ya ce sami'tuhum yaqulun, na ji malamanmu suna cewa idza fasada an-nasu ummira alaihim shirarahum, idan mutane suka lalace sai a ɗora shugabancinsu a ba miyagunsu. Ai annal wilayata, shugabanci, wal imara, da jagoranci, takunu li ashrarihim, sai su kasance a hannun miyagunsu, su ma su rinka gallaza musu, ba su tausaya musu, suna an san haraji, suna an san kuɗin ruwa, ba su samun ruwa su sha, suna biyan kuɗin wuta, ba sa samun wutan su sha, suna biyan kuɗin komai, ana ƙara kuɗin fetur, ana ƙara kuɗin masurufi, rayuwa yayi tsada, ba tsaro, wahala halu daban-daban daban. Wayannan duka yana kasancewa ne idan mutane suka lalace. To amma abin mamaki a nan shine za mu ga irin wannan hali idan mutane suka samu kansu ba sa zargin kawunansu, she su rinka zargin shugabanni, suna zagin shugabanni.
Shugabayan ƙasa ya kaza, alkawarin da ya mana bai cika ba, kaza kaza. Me yasa ba a haka? Saboda dama ku ne ba ku gyara kawunan ku ba, shi yasa Allah ya ɗora muku wato shagabanni azzalumai waɗanda ba sa tausaya muku. Saboda haka idan muna son mu ji daɗin rayuwa, sai mun koma kamar yadda Allah ta'ala ya ce: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Sai mun koma mun gyara kawunanmu, mun inganta rayuwanmu, mun tausaya wa junanmu, mun guji zalunci kowane iri, mun riƙe amana duk inda yake, mun tabbatar da gaskiya inda yake, mun tabbatar da adalci inda yake, mun so wa junanmu abin da muke so wa kawunanmu. To daga lokacin sai Allah ya ba mu shugabanni waɗanda za su tausaya mana, waɗanda za su yi mana daidai, waɗanda za su mana ababen da muke so. Amma idan ba haka ba, Allah ya ce baya canza wata ni'iman da yawa mutane har sai sun canza abin da suke ciki na ayyukansu. Allah ta'ala yana cewa: wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka nufi hallakar da wata alƙarya, amarna mutrafiha, she mu wato mu umarci shagabannin wannan ƙasan da bin Allah, fa fasaqu fiha, she su yi sabo su ki bin Allah, fa haqqa alaiha alqawlu, she zance na halakar da su ya tabbata a kansu, fadammarnaha tadmira, Allah ce sai mu halakar da wannan alƙarya. So akan wannan fassaran, wato tauliya ya zamo, wato ɗora sashin azzalimai akan sashi ya zamo a wurin shugabanci kenan. Sannan yana zuwa da ma'anan taimakon juna a tsakaninsu, kamar yadda Allah ya nuna cewa wato ya zamo minal muwalati kenan, daga taimako aka fassara walli, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, mu'minai maza da mata sashin su masu taimaka ma juna ne. Ko kuma ya zama an fassara shi akan at-taslit. To in an fassara shi akan ɗora azzalumai akan sashi akan sashi, ya zamo tahdidi kenan, ya zamo wato kashedi kenan da Allah ke ma mutane kashedi. In ji Ibn Abbas yana cewa: idza radiyallahu ala qaumin, idan Allah ya yarda da wasu mutane, walla amrahum khiyarahum, she ya ba da shugabancinsu ga zaɓaɓɓunsu na ƙwaransu. Wa idza sakhita ala qaumin, idan Allah ya yi hushi da wasu mutane, walla amrahum shirarahum, sai ya ba da shugabancin al'amarinsu ga wato masharrantansu, miyagunsu. Saboda haka wannan wato kaman kashedi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da wato tsoratar da azzalumai da ainihin muzanta su, yana cewa yana bayyana halinsu a ranar tashin kiyama, ta inda zai tambaye su, alhalin shi Allah ta'ala ya san abin da suke ciki, ya sani cewa manzannai sun zo musu, sun isar da manzanci, kuma shi ne ake musu tambaya irin tambayan wato muzantawa, kuma ana ƙara tabbatar musu da cewa eh, haka ɗin ne. Saboda kamar mutum ne ya zo mai laifi, kuma ka san shi ya yi musu, in ka tambaye shi ka yi kaza, ya ce a'a, ban yi ba. To she ka mai tambayan da ke tabbatar da ka san cewa ya yi, shin ba kai kai kaza kaza ba? To shine Allah ke ce musu: alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannai ba su zo daga cikin ku ba? Shine Allah ta'ala ya ce: ya ma'sharal jinni wal ins, ya ku taron aljannu da taron mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannai ba su zo daga cikin ku ba? Malam ya ce: war rusulu minal insi faqat, amma manzannan Allah ya aiko manzannai ne daga cikin mutane kawai. To amma sai ya ce alam, ya kira taron aljannai, ya kira taron mutane, ya tambaye su gaba ɗaya, ya ce manzannai ba su zo daga cikin ku ba, alhalin kuwa manzannai suna zuwa ne daga cikin mutane kawai. Allah bai taba aiko aljanni manzo ba. Walaysa min aljinni rusul, babu wani aljanni manzo da Allah ya taba aikowa, kama qarrara jumhuru salaf wal khalaf, kamar yadda wato magabata, mafi yawan magabatan malamai da ainihin 'yan baya suka tabbatar da wannan maganan. Wa qad abbara bidhalika min babi taghlib, wa qad ubbira bidhalika min babi taghlib. Allah ya tambaye su gabaki ɗaya ne ta hanyar rinjayarwa, ma'ana an rinjayar da wato mutane ne akan aljannai. Saboda haka da ya ce, da Allah subhanahu wataala ya ce alam ya'tikum rusulun minkum, nan wasu malaman da ke ainihin wayanda suka ce Allah subhanahu wataala ya aiko manzannai a cikin aljannai, da wannan ayan suke kafa hujja. Don Allah ya ce alam ya'tikum rusulun minkum, ku aljannai da mutane. Saboda haka malaman da ke cewa ai an aiko manzannai a cikin aljannai, da wannan ayan suke kafa hujja. Wa hakahu Ibnu Jarir, Ibnu Jarir Tabari ya kawo wannan zancen a cikin tafsirinsa.
Daga Ad-Dahhak ibn Muzahim. Wal aktharuna, amma mafi yawan malamai sun je da cewa ala annahu lam yakun min aljinni rasul, cewa babu wani manzo da Allah ya taba aikowa daga cikin aljannai. Wa inna ma kanatir rusulu min al-insi faqat, manzannai daga cikin mutane kawai aka samu. Nassa ala zalika Mujahid wa ibn Jurayj wa ghayr wahid min al-a'imma. Wannan shine nassin maganan Mujahid da Ibn Jurayj da mafi Ibn Jurayj da yawan malamai magabata. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya yi zance yana bayanin cewa manzannai daga cikin mutane ne, yana cewa ar-rusulu min bani Adam, manzannai daga cikin 'ya'yan annabi Adam ne kawai, ma'ana daga mutane. Wa min aljinni nuzur, daga cikin aljannai waɗanda aka samu su ne masu gargaɗi, wato kamar matsayin malamai kenan, waɗanda suke jin saƙo daga annabi su ma su je su isar, kamar yadda ya zo cikin suratul Ahqaf inda Allah ta'ala yake cewa wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, ka tuna lokacin da muka juyo da wasu wato jama'a na aljannu suna sauraron alqur'ani. Falamma hadaruhu qalu ansitu, da suka zo suna sauraron karatun shi suka ce ma juna mu yi shiru mu saurara. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin, da hak aka gama aka idar da karatun ko aka gama karatun shi suka juya suka je suna gargadar da nasu jama'a. Saboda haka daga cikin mutane ake samun manzannai, daga cikin aljannu kuma waɗanda ake samu ana ce musu nuzur. Wa ajabu an zahir aya, malaman da suke tabbatar da cewa manzannai daga cikin mutane ne kawai sun yi jawabi ga zahirin wannan ayan bi anna fiha mudafan, cewa akwai abin da aka wato kalman da aka raba da shi wanda yake an shafe, ai min ahadikum, daga ɗayanku, min al-ins kenan, au min idafati ma lil ba'd lil kull, ko kuma a'a an raba abin da yake haƙƙin sashi ne aka raba shi ma duka. Alam yatikum rusulun minkum, ai min ba'dikum, to amma shaka ce minkum aka danganta shi ga dukkanin su, ana nufin wasu daga cikin ku, ma'ana ku mutane ai manzannai sun zo daga cikin ku. Ka qaulihi ta'ala, kamar inda Allah ta'ala yake cewa bayan ya ce marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan, har inda yake cewa yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, ai lu'lu'i da marjani suna fita daga cikin waɗannan wato nau'uka na ruwan teku guda biyu, ruwan daɗi da ruwan gishiri. Wa inna ma yakhrujani min ahadihima, malamai suka ce ai wannan lu'lu'i da marjani ana fidda shi ne daga ɗaya daga cikin ruwan wanda yake shine ruwan gishiri, amma inna ma jaza zalika, haka ya halatta ne a danganta shi ga dukkanin su gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a nan, wa huwa ja'izun fi kulli mattafaqa fi aslihi. Malamai suka ce irin haka ya halatta, irin wannan danganta maganan ya halatta idan abin ya kasance dukkan su asalin su ɗaya, dukkan su ruwa ne. Falidhalika lamma ittafaqa dhikrul jinni ma'al ins, da yake ya dace an ambaci aljannu tare da mutane, jaza mukhatabatihima, ya halatta azanta da su bai ɗaya, bima yansarifu ila ahadil fariqaini, irin zanta wanda yake ana juyar da shi ne zuwa ga ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, wa humul ins, su ne ainihin mutane. Wa hadha qaulul Farra wa Zajjaj, malam ya ce wannan shine zance na Imamul Farra da Az-Zajjaj, manya manyan malaman lugha da tafsiri. Wa qala Abu Su'ud, Abu Su'ud shi kuma yana cewa al ma'ana, ma'anan ayan, alam ya'tikum rusulun min jumlatikum, shin manzannai ba su zo daga cikin tattaran ku ba? Lakin la ala annahum min jinsil fariqaini ma'an, ya ce ba wai ana nufin cewa manzannan sun zo ne daga cikin jinsin aljannai da jinsin mutane ba, bal min al-insi khassa, shi dai a'a ana nufin cewa wato manzannan sun zo ne daga cikin ainihin mutane kawai. Wa inna ma ju'ilu ma'an min, wa inna ma ju'ilu minhuma, shi dai kawai an sanya maganan tsakanin su bin duka ne, imma li ta'kid wujubi ittiba'ihim, imma ana nufin ya wato wajibcin bin manzannan ana ƙarfafa musu shine ya zama wajibi ne da ku aljannun da mutanen gabaki ɗaya ku yi biyayya ga manzannan. Wal idhanu bi taqarubihima zatan, da kuma nunin cewa suna kusanci da juna ta wurin zatinsu. Wattihadihima taklifan wa khitaban, da kuma wato zaman su ɗaya a wurin taklifi da kuma ainihin zantawa da su. Ka annahuma min jinsin wahid, ka ce dai su aljannun da mutane daga jinsi ɗaya ne. Walidhalika Tamakkana ahaduhuma min idlalil akhar, ai saboda haka ne ma ɗayan su ya iya batar da ɗayan. Wa imma li anna al murada bir rusul, ko kuma ya zamo a'a, abin da ake nufi da wannan manzannai, ma ya ummu rusular rusuli, abin da ya haɗe manzannan manzannai, kamar irin yadda Annabi Isa ya aiki manzannai su je wani alƙarya su yi da'awa. Shine Allah yake cewa, iz arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da muka aika musu manzannai guda biyu. Alhalin kuwa ba wai Allah ne ya aiki manzannan ba, Annabi Isa shine ya aiki manzannan. Amma saboda haka shi Allah kuma akan haka shi Allah ya ce mu muka aike su. So wannan manzannai ne na manzo da Allah ya aiko. Kamar yadda kuma wa'annan mutanen, wa'annan aljannan, lokacin da suka ji Qur'ani, su ma sun je suna gargadar da mutanensu. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa wallau ila qaumihim munzirina, sun koma wurin wato mutanensu aljannu, ƴan uwansu aljannu, suna yi musu gargaɗi. Suka ce ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, da kuma inda suke cewa inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi. Saboda haka wa'annan ana nufi manzannan manzannai. Saboda haka ku aljannu, ai manzannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ya zo muku, sun zo muku. Ku kuma mutane, manzon ya zo muku kai tsaye, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa haka za fi ahadi kulli rasulin, haka ne a zamanin kowane manzo. Kaman annahu ta'ala ya ce wa tahqiqul qawl fihi, idan za a tabbatar da wannan zancen, annahu ta'ala innama bakatal kuffara bi hadhihi al-aya, cewa Allah madaukakin sarki ya wato ɗebe ma kafirai, ya zagi, ya wato ya ɓaci kafirai da wannan ayan, li'annahu ta'ala azala al-uzra, saboda Allah madaukakin sarki ya gusar da wani hanzarin da za su iya kawowa, wa azahal illa, ya nisantar da wata illan duk da za su iya cewa ai don kaza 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 shi yasa ba mu yi kaza ba. Bi sababi annahu arsala rusula ila al-kulli mubashirin wa munzirin. Allah ya aika ma aljannun da mutanen duk gabaki ɗayansu, ya aika musu manzannai masu albishir, masu gargaɗi. Fa idza wasalat al-bisharatu wan nadharatu ila al-kulli bi hadha at-tariq, idan gargaɗin ya iso ma kowanne daga cikinsu, bisharan kuma iso da kowanne daga cikin aljannu da mutane, faqad hasala ma huwa al-maqsud, abin da yake shine manufa ya tabbata, min izahatil uzri, na kawar da wani uzurin da za su iya cewa ai mu ba aiko mana manzo ba, wa izalatul illa, da gusar da illa. Fa kana al-maqsud hasilan, saboda haka she duk abin da ake son a tabbatar ya tabbata. Kaza qarrarahu Razi, haka Imam Razi ya tabbatar. Qala al-Hafiz Ibn Kathir, Ibn Kathir shi ma yana faɗi ƙarƙashin wannan ayan. Wa dalilu ala anna ar-rusula min al-ins, dalilin da ke tabbatar da cewa manzannai daga cikin mutane ne, qauluhu ta'ala, faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa inna auhayna ilaika, mu mun yi wahayi, mun yi aike zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kama yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh, wan nabiyina min ba'di, da annabawa da suka zo a bayan shi. Har inda Allah ta'ala yake cewa rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko da manzannai masu albishir, masu gargaɗi, saboda ka a samu wani hanzari da wata hujja da mutane za su tabbatar da shi ga Allah bayan ya aiko da manzannan. Wa qawluhu ta'ala an Ibrahim, da faɗan Allah madaukakin sarki da yake game da Annabi Ibrahim da yake ce masa waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab, mun sanya annabci da ainihin littafi a cikin zuri'an Annabi Ibrahima. Fa hasara an-nubuwwata wal kitaba ba'da Ibrahim fi dhurriyyatihi. Malam ya ce shi Allah ya ƙayyade, ya tsare annabci da manzanci da ba da littafi a cikin 'ya'ya da jikoki na Annabi Ibrahim. Walam yaqul ahadun, babu wani malami ɗaya da ya taɓa cewa innan nubuwata kanat fil jinni qabla Ibrahim, an taɓa samun annabci a cikin aljannu kafin zuwan Annabi Ibrahima. Thumma inqata'at anhum bi bi'thatihi, sannan aka wato manzancin ta yanke gabarin aljannai da aiko Annabi Ibrahim. Wannan maganan ba a taɓa yi ba. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu taba aiko wato wasu manzannai gabaninka ba, sai dai suna cin abinci suna tafiya cikin kasuwanni, ma'ana mutane kenan. Wa qala ta'ala wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aiko wasu gabaninka ba sai dai maza a cikin mutane. Nuhi ilaihim min ahlil qura, wa'inda muke musu wahayi daga cikin mutanen alƙaryu. Wa'annan duka yana tabbatar da cewa wannan duka Malam Ibn Kathir ya kawo wayannan ayoyin ne don ya ƙara tabbatar da cewa Manzannai daga cikin mutane ne, babu manzannai daga cikin aljannai. Wa ma'lumun annal jinna tatba'u lil insi fi hadha al bab. Mala ya ce sananne ne cewa aljannu wato suna bin bayan mutane ne a wannan babi na aiko manzannai. Sa'an nan in qila masababu fi annahum aqarru fi hadhihi al-ayati bil kufr, menene sababin cewa su wa'annan mutanen wato mutane sun tabbatar da su da aljannai sun tabbatar makawunan su da kafirci a cikin wannan ayan? Wa jahaduhu fi qawlihi, amma a cikin wata ayan kuma sun yi musun haka, suka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Nan sun ce, nan Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sun yi makansu shaidan cewa eh, su sun kasance kafirai ne. Wata ayan kuma Allah subhanahu wataala yana cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, aya na 23 a cikin wannan sura, suka yi rantsuwa cewa wallahi ya Ubangijinmu, mu ba mu kasance mushrikai ba. Kulna, mala ya ce sai mu ansa wannan jawabin da cewa yawmul qiyamati yawmun tawil, ranar tashin kiyama wuni ne mai tsawo. Wal ahwalu fihi mukhtalifa, halayya a cikin ran tashin kiyama sun sassaɓa ma juna. Fataratan yuqirrun, wani lokaci suna tabbatar da cewa eh, manzannan sun zo. Wa ukhra yajhadun, wani lokacin kuma tsoro she ya sa su da firgici she ya sa su musun haka. Wa dhalika yadullu ala shiddati khawfihim, wannan yana nuna cewa yana wato yana nunin cewa yana nuni da wato tsananin tsoron su da firgicewansu. Wattirabi ahwalihim, da rashin tabbacin halayyansu hali ɗaya. Fa inna man azuma khawfuhu, mala ya ce domin wanda tsoron shi ya girmama, kathura al-ittirabu fi kalamihi, wato yawan fakamniya da faɗuwa a cikin maganansa she su yi yawa, she ta yawa. Zada Zamakhshari, Imam Zamakhshari yayi ƙari a wannan bayani, yake cewa aw urida shahadatu aydihim wa arjuluhum wa juluduhum hina yukhtamu ala afwahihim, ko kuma ya zamo lokacin da suka yi ƙarya shine lokacin da bakin su ke sake, lokacin da suka tabbatar da cewa eh, an aiko manzannai shine lokacin da aka hana bakin magana, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakin su saboda bakin ya saba da ƙarya, zai iya yin ƙarya. Bayan sun yi ƙaryan she a rufe bakin, she gabobin su, hannu da kafofi da kafafunsu su yi bayani, da ainihin fatun jikinsu su za su yi bayani su tabbatar da cewa eh, an aiko manzannai. Saboda haka ko wannan jawabin ko wancan jawabin duka malaman tafsiri sun yi bayani akan haka. Sa'an nan idan mai tambaya ya ce lima karrara zikra shahadatihim ala anfusihim, dan me ya tabbatar da ya maimaita ainihin shaidan da suka yi makawunansu? Sai a ansa da cewa bi annal ula hikayatan liqawlihim kayfa yaquluna wa ya'tarifun, cewa jawabin farko da suka yi yana kunshe da wato bayani ne game da yadda za su faɗi kuma su tabbatar. Wathaniyatu zammun lahum, na biyun kuma wato a zargi ne da ake musu, domin farkon ayan ya ce qalu shahidina ala anfusina, eh, mun yi makan mu shaida, manzannai sun zo, mu ne ba mu bi ba. Ƙarshen ayan kuma shi Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, aka maimaita wancan jawabin. Shine aka ce ai farkon su suka faɗa cewa kaza kaza, na daga na biyun kuma wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, wannan kuma Allah ne subhanahu wataala yake ƙara tabbatar da ainihin yake nuna yake ƙara ɗora su akan kuskure da ainihin zargi da yake musu. Sa'annan kuma da cewa su mutane ne da rayuwar duniya ta ainihin rudar da su. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa dhalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Haka ko ya tabbata ne da cewa Ubangijinka bai kasance mai ainihin halakar da alƙaryu ba alhalin mutanen wannan alƙaryan suna rafkanannu. Wannan jumla da ya ce lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun, Ibnu Ashur yana magana a nan yana cewa huwa sha'anun azimun, wannan jumla tana kunshe da sha'ani mai girma min shu'unillahi ta'ala, daga sha'anin Allah madaukakin sarki. Wa huwa sha'anu adlihi wa rahmatihi, shine bayani game da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala da rahamansa. Wa ridahu li ibadihi alkhaira was salah, da yarje ma bayinsa ainihin alkhairi da gyaran al'amari. Wa karahiyatihi su'a a'malihim, da ƙin Allah da yake yi na munanan ayyukansu. Wa izharuhu athara rububiyyatihi iyyahum, Allah yana bayanin gurbin wato ko gurabun ubangijintakansa a kansu Bi hidayatihim ila subulil khair, da shiryar da su da yake yi zuwa ga hanyoyi na alkhairi. Wa adami mubaghatatihim bil halaki qabla at-taqaddum ilaihim bil inzar wat tanbih, da kuma rashin wato girsan su da ainihin hallaka kafin a gabatar musu da ainihin wato gargaɗi da kuma jan hankali. Wa fil kalami ijazun. Wannan ayan da ya ce zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun, akwai takaita magana a nan. Ai anna Allaha yuhlikal qura al mustarsilu ahluha ala shirk. Allah na hallakar da alƙaryan da wato mutanen wannan alƙaryan suka yi zurfi a wurin shirka. Idza a'radu an da'watir rusul, idan suka bijire ma ainihin da'awa ta manzannai. Wa annahu la yuhlikuhum illa ba'da an yursila ilaihim rusulan munzirin. Kuma ayan nan tana bayanin cewa Allah baya halakar da wasu mutane she bayan ya aika musu da manzannai masu gargaɗi. Wa annahu arada hamla tabi'ati halakihim alaihim. Kuma Allah subhanahu wataala lokacin da zai halakar da wato masu laifi ko arna, yana son ya tabbatar da cewa wannan hallakan su ne suka janyo wa kawunansu. Hatta la yabqa fi nufusihim, har ba ya zamo ba a samun wani abu a cikin zukatansu su ce, ya uban yani law la rahimana rabbuna fa anba'ana wa a'zara ilaina. A inda Ubangijinmu ya yi mana jin kai, ya ba mu labari, ya aiko mana manzannai, aka nuna mana hanya, aka yi mana kashedi, don kar su samu irin wannan hujjojin. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake aiko da manzannai, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi, da ce mu mun halakar da su da wata azaba kafin aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan, da sun ce Ubangijinmu ina ma da ka aiko mana manzo, fanattabi'a ayatika, alabashin mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakhza, kafin mu kaskanta mu kunyata. Wato da azaba ya zo musu kafin aiko manzannai, da abin da mutane za su rinka faɗa kenan, ai Ubangiji da ka aiko mana da manzannai, da mun bi annabin, da mun bi manzon, da mun yi kaza, da mun yi kaza. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Zahirin wannan ayan da irin wa'ancan ayoyi da yawa suna bayanin cewa Allah bai hallakar da mutane ko bai azabtar da mutane har she ya yanke musu hanzari, ya katse musu hanzari, ya datse musu hujja. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtar da mutane ba she mun aiko da ainihin manzo. Zahirin wannan ayan da ire-iren shi suna bayanin cewa Allah bai azabtar da wani daga cikin halittansa, la a duniya wala ma a kiyama, har she ya aiko da manzo wanda zai rinka gargaɗi yana tsoratar da su. Bayan wannan idan suka saba ma manzon, sannan azaban duniya ko na lahira ya cin musu. Allah ya bayyana wayannan ma'anonin da yawa a cikin Qur'ani, kaman irin wannan ayoyin da Allah ke cewa cikin suratul Taha, walau anna ahlaknahum bi'azabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza, aya 134 a cikin suratul Taha. Sa'an nan a cikin suratul Qasas ma Allah ya kawo irin wannan ayan, yana cewa walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Wannan ayan ma tana nuna cewa Allah ba zai halakar da wasu mutane ba, balle lokacin da musiban ta zo su ce ya Ubangijinmu, ai inda ka aiko mana da manzo da mun bi ayoyinka, da mun bi manzon, mu kasance cikin mu'minai. To saboda haka, saboda kasu samu irin wannan hujjan, sai Allah ya aiko da manzo. In aka ƙi masa biyayya, sannan azabar duniya ta zo, in aka mutu kuma kan shirkan, a ji a tarar da azabar lahira. Allah ta'ala yana cewa kamar yadda yake cikin wannan suran, zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Haka kuma Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Ma'ida kan aya na 19, yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Ya ku ahlal kitab, lalle manzanmu ya zo muku yana yi muku bayani bayan fatara, lokacin yankewan manzanci. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, saboda kada azaba ta cin muku kuce eh ai mu manzo bai zo mana ba, wani mai gargaɗi ko mai albishir bai zo mana ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, lalle mai gargaɗi mai bushara ya zo muku. Haka kuma inda Allah ke cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne da muka saukar da shi abin yi wa albarka, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, Ku bi wannan littafin, ku ji tsoron Allah don ku samu rahaman Allah. An taqulu, saboda ku ce a ran tashin kiyama lokacin da azaba ya zo, inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, ai an ba da littafi ne a wasu jama'a da suka wuce gabaninmu, kamar jama'a Nabi Musa da Nabi Isa. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, mu kuma ba mu iya karatu ba. To shine Allah ya ce aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, kakku kuma ce eh mu da an ba mu littafi da mun fi shiriya, da mun shiryu fiye da Yahudu da Nasara. Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, to lalle ne shiriya ya zo muku daga Ubangijinku na Alqur'ani, wa hudan wa rahma, da shiriya da ainihin wato hujjoji ya zo muku daga Ubangijinku da shiriya da jin kai. ويوضح ما دلت عليه هذه الآية المذكورة أمثالها في القرآن العظيم من أن الله جل وعلا لا يعذب أحدا إلا بعد الإنذار على ألسنة الرسل عليهم الصلاة والسلام، تصريحه جل وعلا في آيات كثيرة. Abinda ke ƙara bayyana mana cewa, abinda ke ƙara bayyana mana abinda wannan aya ta kunsa da ire-iren wannan ayoyin, cewa Allah madaukakin sarki bai azabtar da wani sai dai bayan an gargadar da mai shi, an mai bayani a bisa harshen manzannai. Yanda Allah ya bayyana ƙarara cikin ayoyi da yawa, kamar da muka karanta wayannan ayoyin, bi an lam yudkhil ahadan nar, cewa Allah bai sa wani wuta illa ba'da al-i'zari wal inzar, sai dai bayan katse mai hanzari da mai gargaɗi, ala alsinatur rusul, akan harshen manzannai. Daga cikin irin wayannan ayoyi har ila yau, inda Allah madaukakin sarki ke cewa a cikin Suratul Mulk, kullama ulqiya fiha fawjun, ko yaushe aka jefa wasu taron jama'a a cikin wutar jahannama, sa'alahum khazanatuha, she masu tsaron wutan su tambaye su, alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu, she su ce su yan wutan, bala qad ja'ana nadhir, eh lalle manzo ya zo mana mai gargaɗi, fakadhabna, sai muka karyatar, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce Allah bai saukar da wani abu ba. So wannan ayan kuma na ƙara tabbatar mana da cewa Allah baya azabtar da wani sai dai bayan an isar masa da hujja, an masa bayanin shiriya, an masa gargaɗi, an masa albishir. Wa ma'lumun anna qawluhu jalla wa ala, sananne ne cewa inda cewan Allah madaukakin sarki da yake cewa kullama ulqiya fiha fawjun, wato yana ya ƙunshi dukkanin lokaci, saboda kamar da Abu Hayyan yake faɗin cikin Al-Bahrul Muhit, yace ƙarƙashin wannan aya yana cewa kullama tadullu ala umumil azmani azmanil ilqa fata'ummul mulqin, yace kullama, kalman kullama tana haɗe dukkanin zamanin lokacin da ake saka mutane a ciki, saboda haka ta ammame, ta haɗe dukkan waɗanda ake jefa su a cikin wutan, ko yaushe aka jefa su an musu wannan tambayan. Wa min zalika qawluhu jalla wa ala, daga cikin wannan ayan da ke bayanin cewa ko yaushe aka saka mutane wuta sha musu wannan tambayan, ayar da ta zo cikin Suratu Zumar aya na 71, inda Allah ta'ala yake cewa wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara, aka ingiza ƙeyan waɗanda suka kafirta zuwa ga jahannama jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo gab da wutan, futihat abwaaba, shi a buɗe ƙofofin su, wa qala lahum khazanatuha, she masu tsaron wutan suka ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, shin manzannai ba su zo daga cikin ku suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargadar da ku haduwan wannan wunin naku ba? Qalu bala, she su ce eh, suka ce eh, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, lalle manzannai sun zo mana muka kibi, she dai kalman azaba ce ta tabbata kan kafirai. To a nan da Allah ya ce wasiqal ladhina kafaru, yana nuna cewa ya ƙunshi dukkanin kafirai. To kuma abin da ya tabbata cikin asalin wato usulul fiqh shine annal mawsulat, asma'ul mawsul kaman allati da allazi da ainihin far'o'insu yana daga cikin siyagul umum, domin Allah subhanahu wataala yana cewa wasiqal ladhina, wa'annan da suka kafirta, wanda ke nuna cewa siyagul umum ne, duk wani wanda ya mutu kafiri yana cikin wa'anda za ku ingiza ƙeyan shi. Saboda li umumi hafi kulli ma tashmalu silata, saboda siyagul umum tana wato haɗe dukkanin silansu. Kamar yadda suke cewa lafazin aljami da lafazin kul duka yana cikin siyagul umum, haka kuma allazi da allati tana cikin ainihin furu' na siyagul umum. To saboda haka irin wayannan ayoyin da muka karanta suna ƙara tabbatar da cewa ko yaushe aka saka mutane cikin wato masu sabo ko kafirai cikin wuta, shi an tambaye su alam yatukum nadhir.
Irin shi ne inda Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Bayan sun yi wannan burin sha a ce musu awalam nu'ammirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir, shin ba mu ba ku tsawon rayuwa irin wanda za ku iya koya hankali da shi, ku gargadu da shi, kuma mai gargaɗi manzo ya zo muku ba? Irin wannan aya har ila yau shine inda Allah ke cewa wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Yace wa'anda ke cikin wuta za su faɗa ma masu tsaron wutan suna cewa ku roƙan mana Ubangijinku, suna nufin suna gaya ma mala'iku masu tsaron wuta, suna ce musu ku roƙan mana Ubangijinku yukhaffif anna yawman min al'azab, ya ainihin sassauta mana azaba na rana ɗaya. Qalu, she mala'ikun masu tsaron wutan su ce musu alam ya'tikum rusulun min alam ya'tikum alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, shin manzannanku ba su kasance suna zuwa muku da hujjoji ƙarara ba? Qalu bala, suka ce eh, manzannai sun zo mana sun mana bayani. Qalu fad'u, she mala'ikun suka ce musu to ku roƙa mana, ku yi wannan addu'an. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, har zuwa sauran wayannan. To wayannan ayoyin da muka ambata suna nuna cewa waɗanda suka mutu a zamanin da ba manzanci, wanda ake ce musu ahlul fatara, su ma Allah ba zai azabtar da su ba kenan. Wa bi hadha qalat jama'atun min ahli ilmi, malam ya ce da irin wannan fatawan ne wato jama'a da yawa na manya-manyan malamai, gaggan malamai, zaratan malamai suka yi wannan bayanin cewa ayoyin Qur'ani sun tabbatar da cewa duk wanda Allah bai aike mishi da manzo ba, to Allah ba zai azabtar da shi ba. Wayannan ahlul fatara sun shiga ciki. A wasu malaman kuma suka ce wa zahabat jama'atun ukhra min ahli ilmi, wasu malaman kuma su suka sun je da cewa ila anna kulla man mata ala al-kufri fa huwa fi nar, cewa dukkan wanda ya mutu akan kafirci yana cikin wuta, walau lam ya'tihi nadhir, ko da mai gargaɗi bai zo mishi ba. Haka wasu malaman su kuma suka ce, mana kauli na biyu kenan wanda yake sabanin wancan kauli na farko. Wastadallu bi zawahir ayatin min kitabillah, su ma sun kafa hujjoji da zahirin wasu ayoyi na Qur'ani. Daga cikin wayannan ayoyin inda Allah ke cewa walal ladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Haka kuma ba waɗanda suke mutuwa kan kafirci ba, wayannan mu yi musu tanadin azaba mai tsanani. Da inda Allah ke cewa innal ladhina kafaru wa matu hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nas ajma'in. Da inda Allah ke cewa innal ladhina kafaru wa matu hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala yuftada bihi ulaika lahum adhabun alimun wa ma lahum min nasirin. Da inda Allah kuma yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Da inda Allah ke cewa wa man yushrik billah faka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Da inda Allah ke cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi al-janna. Da inda Allah ke cewa qalu inna Allah harramahuma alal kafirin. Wayannan ayoyin shine zahirin ayoyi da wasu malaman suka tsaya kai cewa duk wanda ya mutu akan kafirci, ko da ahlul fatara ne, ko da wani zamani ne, matuƙar mai shi ya mutu akan kafirci ya shiga wuta. Akwai wasu hadisai kuma da ke mara ma wannan baya. To amma malam ya ce daga cikin waɗanda suka je kan irin wannan ra'ayi, kamar irin su Imamun Nawawi a cikin sharhi Muslim, da su Imamul Qarafi a cikin sharhi Tanqih al-Ijma, kamar yadda sahibu Nashr al-Bunud ya rawaito wannan ruwayan daga al-Qarafi. Amma an yi masa raddi da cewa wannan zancen, an yi ma wannan zancen, wato masu wannan ra'ayi an yi musu raddi da cewa da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, an yi musu raddi ta huskoki guda huɗu. An yi musu raddi ta huskoki guda huɗu. Aka ce na farko, anna ta'dhib al-manfi, azabtar wanda aka kore cikin wannan aya wa ma kunna mu'azzibin wa amsaluha da ire-irenta na ayoyi, inna ma huwa at-ta'dhib ad-dunyawi, ai shine an kore musu azabtarwa na duniya ne, kama waqa'a fi dunya, kamar yadda ya faru a duniya ma mutane annabi Nuhu da mutane annabi Hudu da mutane annabi Salih da mutane annabi Lut da mutane annabi Shu'aib da mutane Annabi Musa da makamantansu. Wa idan fala yunafi dhalika at-ta'dhib fil akhirah. Wayanda suke kan ra'ayin cewa an azabtar da wato duk wanda ya mutu akan kafirci, suka ce ai wannan ayan yana kore azaban duniya ne amma ba azaban lahira ba. Wa nusiba hadha al-qawl Wa nasaba hadha alqawl al-Qurtubi wa Abu Hayyan wa Shawkani wa ghayruhum fi tafasirihim ila al-jumhur. Yace al-Qurtubi da Abu Hayyan da Imam Shawkani dukkaninsu sun danganta wa'annan zantutuka a cikin tafsiransu zuwa ga jamhurin malamai. Wal wajhu athani, huska na biyu, anna mahall al-uzr bil fatrati al-mansus fi qawlihi. Yace mahallin wato uzuri wanda aka yi nassin shi a cikin faɗin Allah da yake cewa wa ma kunna mu'adhibin, aka yanke wannan uzurin, wa amsaluha da ire-irenta, fi ghairi al-wadih alladhi la yakhfa ala adna aqil. Suka ce ai wannan banda abin da yake mai hankali zai gano. Amma al-wadih alladhi la yakhfa, amma abin da yake wato bayyane yake, fili yake, mai hankali bai buya gare shi, to wannan ba shi uzuri. Ma'ana suna nufin cewa ai duk ko da ahlul fatara ne, in dai mai shi na da hankali ya san cewa Allah ɗaya ne, kamar inda Allah ya tambaye, in aka tambaye mushrikai, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halice, sun ce Allah. Ma'ana suna da hankali, sun san cewa Allah ya aiko su, saboda haka ba su da uzuri. Su ma suka kawo irin nasu bayanan. Amma wannan wato maganan akwai cece kuce da yawa a ciki. Wanda ke neman ƙarin bayani ya je ya karanta littafin na Adwa al-Bayan na Imamu Malam Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti, ƙarƙashin aya na 15 a cikin Suratul Isra, ya kawo wayannan bayanan da yawa, ya kuma kawo tarjihi ko kuma aljamu bainal qawlaini. Lokacin da ya zo jamu bainal qawlaini, yana cewa, Imamu Shanqiti yana cewa, qala muqayyiduhu afa Allahu anhu, wanda ya ce, ma'ana yana nufin kansa, ya ce Allah min afuwa, ya ce az-zahiru, zahiri dai, anna tahqiqa fi hadhihi al-mas'ala, cewa tahqiqin zance a wannan mas'ala, hiya ita ce, hal yu'zaru al-mushrikuna bil fatra aw la. Wannan magana da ake cece ku ce akai, cewa mushrikan da suka mutu a zamanin da kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul fatra kenan, za musu hanzari da cewa ba a aiko musu wani manzo ba, ko ba za musu uzuri ba. Huwa annahum ma'zuruna bil fatrati fi dunya, wa anna Allah yawm al qiyamati yamtahinuhum binarin ya'muruhum bi iktihamiha. Yace shine cewa za musu uzuri da fatara a duniya, amma idan aka je kiyama Allah zai gwada su, ya umarce su da shiga wuta. Faman iktahamaha dakhala aljanna, wanda ya tasamma shiga wutan sai a ce a'a, dawo dawo, shi a sa shi aljanna. Wa huwa alladhi kana yusaddiqu ar-rusula law ja'athu fi dunya, shine irin wa'in su ne irin wa'anda inda manzannan sun zo sun tarar da su a duniya da sun bi sun gaskata. Wa man imtana'a dakhala an-nara wa udhiba fiha, wanda ya ki tashi ya ji umarnin Allah cewa ku tashi ku shiga wutan, wanda ya ki, to shi sha azabtar da shi da wuta. Wa huwa alladhi kana yukadhibu ar-rusul law ja'atu fi dunya, shine irin mutanen nan, su ne irin wayannan mutanen da koda a duniya manzannai sun zo musu da sun karyata. Li'anna Allah ya'lamu ma kanu amilina law ja'atuhum ar-rusul, saboda Allah ya san abin da suka kasance za su aikata da manzannan sun zo musu. Wa inna ma qulna, malam ya ce abin da za muka faɗi haka, inna hadha huwa tahqiq, muka ce wannan shine tahqiqin zance fi hadhihi al-mas'alati li amrayn, cikin wannan mas'ala saboda abubuwa guda biyu. Na farko, anna hadha thabata an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wannan zance da muke yi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa thubutuhu anhu, tabbatan irin wannan magana da muka yi yanzu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, nassun, nassi ne da yake fi mahallin niza, a wurin wato inda ake jayayya. Fala wajha lin niza albatta ma'a zalik, saboda haka babu hanyar da za a yi jayayya tare da kasancewan ga Annabi yayi bayanin shi dalla dalla. Qala al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah fi tafsir hadhihi al-aya, mala ya ce Imam Hafiz Ibn Kathir yayi magana ƙarƙashin wannan ayan wanda muke magana akai, bayan ya koro wa'annan hadisai masu yawa wanda suke nuna uzurin wa'anda ba aiko musu manzo ba da kuma jarrabawan da Allah zai musu ran tashin kiyama. Ibn Kathir ya kawo wannan magana yana ma Ibn Abdul Barr raddi lokacin da Ibn Abdul Barr yake ainihin raunana irin wa'annan hadisan da ke nuna cewa an jarrabi wa'annan mutanen a ranar tashin kiyama. Ibn Abdul Barr yana cewa bi anna al-akhirata daru jaza'in la amal, ai kiyama gidan sakayya ne ba gidan aiki ba ne. To ya za a ce ma wasu su tashi su shiga wuta? Shi Ibn Abdul Barr yana kore wannan hadisan. Wa anna taklifa bi dukhulin nar taklifun bima la yutaq wa huwa la yumkin. Ibn Abdul Barr yana cewa ai a tilasta ma mutane su shiga wuta kamar ana tilasta musu abin da bai yiwuwa ne, wannan kuma ba abin da zai yiwu ba ne. Shine Ibn Kathir yake cewa wal jawabu amma qala, jawabi game da Ibn Abdul abin da Malam Ibn Abdul Barr yake cewa Shine mu ce masa anna ahadith hadha bab, hadisan da suka zo kan wannan babi, minha ma huwa sahih, a cikin hadisan akwai wanda suke sahihai ne, kama nassa ala zalika kathirun min a'immatil ulama, kamar yanda yawancin malamai suka tabbatar da haka. Wa minha ma huwa hasan, a cikin hadisan akwai wanda ke kan daraja na al-hasan. Wa minha ma huwa da'ifun yataqawwa bis sahih wal hasan, a cikin hadisan kuma akwai wanda yake da'ifi ne amma yana karfafuwa da hadisi da yake sahihi da hadisi da yake hasan a cikin wannan babi. Wa inna ma kanat ahadithul babil wahid muttasilatun muta'adidatun ala hadha an-namat. Ay ya ce wa idza kanat ahadithul babil wahid, idan hadisai da ke bayani akan mas'ala ɗaya suka zo daban-daban, wasu da'ifi, wasu hasan, wasu sahihi, to suna karfafuwa da juna. A lokacin kuma afadatul hujja, suna ba da amfanin cewa sun isa a kafa hujja da su. Saboda haka magana Ibn Abdulbar a nan ba shi da ƙarfi. Wala yunafi taklif fi arasatiha qabla dukhul aljannati aw an-nar. Wannan kuma kallafa ma mutane a ce ku tashi ku yi kaza ku shiga wuta, wannan baya korewa. Kama hakawu Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari an mazhabi ahli sunnati wal jama'ati min imtihan al-atfal, kamar yadda Abu Hasan al-Ash'ari ya kawo wannan mas'ala na cewa za a jarabci yara ƙananan da ba su balaga ba suka mutu. Wa qad qala ta'ala, ya ce ai Allah dama ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud, ranan da za ƙwaranye kwabri a kira mutane zuwa ga yin sujada. Ma'ana a ran tashin kiyama ma akan sa mutane yin wani abu na bauta, akan jarrabi mutane. Saboda haka aya ma ta tabbatar da cewa a ran tashin kiyama an ce mutane ku je ku yi sujada. Wayanda suka saba yin sujada a duniya, musulmai da muminai, za su je su yi sujada. Wayanda ba su saba yin sujada ba kaman arna, ba za su iya yin sujadan ba. Haka kuma munafukan da suke yin sallah don riya, su ma ba za su iya yin sujadan ba. Wa aidan, haka kuma ya tabbata a cikin sunna bi anna Dajjal yakunu ma'ahu jannatun wa nar, cewa wato Dajjal, Masihu Dajjal ya zo a ƙarshen duniya yana da aljanna, yana da wuta. Wa kad amara shari'ul mu'minina alladhina yudrikunahu, Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai wanda za su riski Dajjal ci da cewa an yashraba ahaduhum min alladhi yara annahu nar, ya sha daga cikin wato ruwan da yake ganin wuta ne, fa innahu yakunu alaihi bardan wa salaman, zai zama masa ainihin sanyi da aminci. Fa hadha nadhiru dhalika, wannan ai irin wancan ne. Wa aidan fa inna Allah amara bani Isra'ila an yaqtulu anfusahum, sannan kuma Allah ya umarci bani Isra'ila da cewa su kashe kawunansu. Ai shi kuma wato kaman an tilasta ma mutum abin da bai iyawa ne. Fa qatala ba'dhum ba'dan hatta qatalu fi ma qila fi ghadatin wahida 70,000, sai suka rinka kashe juna har suka kashe wato a cikin wannan safiyan ko cikin wannan wunin sun kashe wurin mutum 70,000. Yaqtulu rajul abahu wa akhahu, mutum kan kashe ubansa da dan uwansa. Wahum fi imayati ghama, wahum fi amayatin aw fi imayati ghamamatin arsalaha Allahu alaihim, suna cikin makanci na wato wani girgije da Allah ya aiko musu. Wa dhalika uqubatan lahum ala ibadati al-ijl, wannan ko ya tabbata ne saboda jan kunnin su da azabtar da su akan bautan dan maraki da suka yi. Wa hadha aidan shaqqul ala nufus, wannan ma ai abu ne da yake mawuyaci ma kawuna ma mutane ko marayuka. La yataqasaru amma warada fil hadith al mazkur, wanda bai yi gajarta daga barin hadisin da aka ambata ba, shi da shi kusan iri ɗaya ne. Wa minhum man dhahaba ila annahum yumtahanuna yawm al-qiyamati fi arsat al-mahshar, daga cikin malamai akwai wanda suka je da ra'ayin cewa za a gwada ahlul fatra da yaran da suka mutu ba su balaga ba, har da 'ya'yan arna da suka mutu ba su balaga ba, za a gwada su. Faman ata'a, wanda yayi biyayya, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Wan kashafa ilmu Allah fihi bisabiqi sa'ada, wanda wato sanin Allah da yayi dangane da irin waɗannan mutanen tun a da cewa su 'yan aljanna ne, zai bayyana fili. Wa man asa dakhala nara, wanda ya saba kuma zai shiga wuta. Wan kashafa ilmu Allah fihi bisabiqi ilmihi ash-shaqawata fi, sa'annan kuma sanin Allah da yayi da cewa dama wannan dan wuta ne ya tabbata, ya bayyana fili a ranar. Wa hadha alqawlu yajma'u bayna al-adillati kulliha, mala ya ce wannan zancen shine in aka je jami'i za a hada dalilan guda biyu, dalilan da ke nuna cewa Waɗanda suka mutu akan shirka, akan kafirci, sun shiga wuta. Dalilai da ayoyi da suke tabbatar da cewa waɗanda suka mutu akan kafirci, manzo bai zo musu ba, ba su ji wa'azi ba, da'awa bai je musu ba, ba za su shiga wuta ba, sai an jarrabe. Wannan bayanin na cewa an jarrabe su a ran tashin kiyama, malam ya ce wannan shine abin da ke hada dalilan duk gabaki ɗaya. Malam ya ce wa qad sarrahat bihi al-ahadith al-mutaqaddima, hadisai da suka gabata sun tabbatar da haka. Wa hadha al-qawl huwa alladhi hakahu al-shaykh Abu al-Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari an ahli sunnah. Yace wannan maganan shine maganan da Abu al-Hasan al-Ash'ari ya koro game da ahli sunna wal jama'a. Wa huwa alladhi nasara, yana nufin ash'ariyya kenan. Wa huwa alladhi nasarahu al-hafiz Abu Bakr al-Baihaqi. Wannan kuma shine bayanin da ainihin al-Imam al-Baihaqi ya ƙarfafa a cikin littafinsa al-I'tiqad. Al'amru Thani, na biyu, anna al-jam'a bayna al-adilla. Malam ya ce hada tsakanin dalilai da nassosi idan suka zo suna bambanci da juna, sun sha bamban da juna, wajibun mata ma amkana, wajibi ne a hada dalilan matukan zai yiwu haka, bila khilaf, wannan babu sabanin malamai a ciki. Li'anna i'mal ad-dalilaini aula min ilgha'i ahadihima, saboda malaman usul suna cewa aiwatar da dalilai biyu shi ya fi dacewa da a kore ɗaya daga cikinsu. Malam ya ce wala wajha lil jam'i bainal adillati illa hadha al qawl bil uzri wal imtihan. Babu ta hanyar da za a haɗa wa'annan dalilai guda biyu sai dai da wani irin wannan zancen da cewa za a musu uzuri, sannan kuma za a gwada su a farfajiyan kiyama. Faman dakhala an-nar fa huwa alladhi lam faman dakhala an-nar, wanda a ƙarshen shi ya shiga wuta, fa huwa alladhi lam yamtathil, shine wanda bai kamanta ma umira bihi, abin da aka umarce shi da shi, inda zalika al-imtihan, a wurin wannan gwajin ba. Wa yattafiqu bidhalika jami'ul adilla, malam ya ce da haka ne dukkanin dalilan za su haɗe. Wal ilmu inda Allah, sani ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wala yakhfa anna mithla qawl ibn Abdul Barr rahimahullah, ya ce baya ɓuya cewa irin wannan zance na Ibn Abdul Barr, Allah ya masa rahama, innal akhirata daru jaza la daru amal, cewa gidan lahira ai gidan sakayya ne ba gidan aiki ba ne. Ya ce wannan bayanin yana tabbatar da cewa irin wannan maganan nashi la yasihhu, baya inganta. An turadda bihi nusus sahiha, a ɗauki wannan maganan nashi a kore nassosi sahihai athabita an nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan lokaci ya ba mu dama. Abin da muka faɗa daidai, Allah muke roƙo ya tattara mu gaba ɗaya cikin ladan. Inda muka yi kuskure ko muka yi zamiyan harshe ko muka yi ƙarancin ilimi, Allah muke roƙo ya yi mana afuwa, ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.